Assalamu alaikum. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana lokaci na Abdulsa, ci gaba da tutorial da bayanai akan abin da ya danganci forex trading. A yau ma kamar kullum, kamar yadda na yi bayani a wato VIP group ɗina, ga waɗanda suke da lambobi na, na ci muku waɗannan pairs ɗin su ne pairs ɗin da za mu ci gaba da yin trading for now a halin yanzu. Akwai USD CHF, akwai GBP USD, Euro USD, USD JPY, USD CAD, BTC, sai kuma menene? Sai gold. So alhamdulillah, dukkan waɗannan abubuwa za mu rinka trading ɗinsu. Kuma dalili shine ina so muku magana akan na good formation akan gold. Ban na samu ƙaramin lot size ne buying ɗin shi. I want to buy it and hold it. Zan yi holding ɗin shi. So abin da nake so muku bayani akai shine, shi ita wannan pairs da za mu rinka trading, in kuka duba a nan wajajen, yau gashi na samu $29. Idan na ce zan yi withdraw ɗin 740 times 745 times 29 point nawa ne ma? Point 24. Kun ga abin da na da 21,700 a menene. So haka trading yake. Abin da ya sa na ce za mu rinka trading gold shine ina so ku lura da kyau, ku fahimci abin da nake so in koya muku a halin yanzu. Wannan bidiyo na yi shi ne domin waɗanda suka yi subscribing na wato signal. Yau ko da 0.01 ne daily za ka kana samun $20, $10, $15, $25 da dai sauransu. So idan na zo na ce muku buy gold a nan, definitely zai zama na za ku yi buying Euro USD, za ku yi buying GBP USD, za ku yi buying, in kuka yi buying gold, za ku yi buying Euro USD, za ku yi buying GBP USD, sannan za ku yi sell ɗin USD JPY, za ku yi sell ɗin USD CAD, sannan za ku yi sell ɗin USD CHF. Ina ganin na faffaɗe su gabaki ɗaya ko Bitcoin ba ta zo ta wajen mun yi bayani akai ba. But abin da nake so ku fahimta dangane da shi ainihin wannan strategy shine, yau idan muka shiga entry namu na kasuwa, idan na zo da gabatar da analysis ina fara yin analysis ne bayan an yi sallah asuba, na yi karatu na sashi zuwa a ran ƙarfe 6:30 zuwa 7. So zan fara analysis ɗina, kuma idan na fara, cikin ikon Allah da yarda Allah da amincewar shi, sai in samu entry na kasuwa a daidai wannan lokacin. Shi yasa nake faɗa wa duk waɗanda suke subscribe na signal, nake faɗa muku cewa muddin kuka shigo za ku koyi menene forex, ko kuma za ku zo kuna son ku dinga samun kuɗi akalla a forex. Idan za ku following ɗin signal ɗina is good. Idan za ku zo ku ansa mentorship, already ina da class wanda already yanzu na riga na buɗe shi a Telegram, gashi nan, Forex A to Z. Duk wanda ya subscribe, idan ma bai taɓa iya forex ba, gashi nan za ku gani na yi menene forex, players in forex, menene leverage, equity and margin, su waye brokers, yadda forex chart yake, forex hours. To a wannan hours ɗin za ku san dalilin da yasa nake analysis ina daga ƙarfe 7 na safe har zuwa lokacin da zan fara bada signal. Lot size, forex pending orders, wasu ba san me pending orders ba. A nan na yi bayani sosai da sosai. Akwai spread, na yi bayani akan spread. Wani mai san menene spread ba, a nan ne za ka san muhimmancin ma broker da kake using. Forex take profits and stop loss, how to calculate pips, wannan ma is very important. Wani bai ma san menene pips bai san ya ake calculating pips ba. Forex technical, fundamental, sentimental analysis, gashi ne, shine number 13. Number 14 ma na riga na yi bayani akan shi. So I think number 14 abinda muka Akan shi ne wato forex market participant da yadda abubuwa suke.
Assalamu alaikum. Barkamu.
So already na riga na yi bayani akan dukkan waɗannan abubuwa, how to protect your profit idan kana cikin profit. Wannan bidiyo ya yi discover ɗin how to protect the profit. Sannan kuma yadda ake trading fundamentals is also good. Mutane za su iya su nemi waɗannan bidiyoyi. 25,000 ne mutum zai biya mai adding ɗin shi a wannan signal, a wannan channel ɗin. Sannan kuma another bonus ne, instead of ka biya 25,000 ka shiga signal for one month, in ka biya 25 You will also be added into this group, ka zo koyi basics akan forex, wanda kuma a gaba a ƙasa zan zo in fara uploading bidiyoyi na advanced class ga waɗanda suke so strategy ɗin su ya ringa aiki, su iya trading, sanya za su yi trading a market ɗin gaba ɗaya. So masha Allah, zan koma zuwa da ku cikin wannan. So dalilin da yasa za mu shiga shine, let's say kaman gold yana bamu negative, ma'ana yana bamu negative shine faɗuwa, in ya kuma positive yana bamu riba ne. Idan gold yana bamu faɗuwa, za ku ga sauran if a nan za ka gane cewa if market tana da manipulation. Idan tana da manipulation, you will know. Idan ba ta da manipulation, you will know also. So abin da zan zo ƙara yin bayani akan shine a gaba shine wasu ba su san terminology na forex ba. Kamar yadda kuke gani, ko da yaushe ni ma aboci ne wanda bai cika amfani da wani ya dinga zana chart ba ko da waye. Kwakwalwata ta riga ta san menene duk waɗannan candles ɗin. Duk wani abu da yake faruwa a forex na riga na haddace shi, ina sane da shi, kuma ina ƙoƙarin ga cewa na bi abin yadda yake. So idan muka shiga trade, good example shine kamar yadda kuka sani, mukan shiga kowane kalan trade. Mai example ɗin, let's say mun shiga kaman gold, kamar yadda kuke gani na shiga da 0.01. Idan na dawo da shi 4 hours, za ku ga entry ɗina nan, ga kuma dalilin da ya sa na shiga nan, ga waɗannan wicks ɗin da sauransu. So duk na ga waɗannan, amma ina jiran dama retest ɗin da zai yi ne. So retest ɗin ya yi shi around this level, ya yi shi around this level. Spread ne yasa order na ta zo nan wajajen saboda broker da nake using, but bai dawo nan ɗin ba. I was expecting ya dawo nan. So amma ba wannan ba, me nake so nuna muku, kamar waɗanda suke cikin signal group ɗina ba san menene break even ba, kuma ba san menene close half of your position ba. So half of your position shine idan kana using kamar yadda na shiga da 0.01 ɗin nan, you cannot close half of your position. In mutum yana so ya closing half of his position, zai zama da cewa ya yi using 0.02. Idan ka tashi closing shine zaka janyo abin closing na half of your position, kai closing din shi. In na ce kuma break even shine idan na ce set BE, in na ce set BE, sai mu dawo da shi 1 minute. Kamar a 1 minute idan na ba ina ba ku ana, kamar a ce wannan candle din na gold ya zo zuwa wato ainihin nan wajajen. Kun ga ai aina ne buy. Idan muka lura da kyau, za ku ga cewa a nan wajajen ne buy. So sai candle din, wannan candle din sai ya dawo nan wajajen. Between 2005 and 2007 is just 20 pips ko. So most of the time ban cika cewa mutane su yi amfani da 20 pips a matsayin set BE ba, nakan yi amfani da at least 40 pips. So now you enter market 2005, it comes to 2008, 5, 6, 7, 8, kun ga 30 pips kenan. To abin da zaka yi shine, ai da farko na baka stop loss. Let's say ka sa stop loss ɗinka within this level. Mutum ya sa stop loss ɗin shi a nan wajajen, shine wajen stop loss. Idan na ce muku buy a nan wajajen, take profit ɗinku na a ce na kawo shi zuwa 2011, a 2005 ka shiga, 2011 kusa mun samu nawa? Almost 60 pips kenan ko. So sai na ce sai market ɗin sai ta moving ta dawo nan wajajen. Idan ta dawo nan wajajen, in na ce set BE, abinda za ka yi shine sai ka ɗauko horizontal line ɗinka, sai ka dawo da shi nan haka. Kun ga ai a 2005 muka shiga, ya koma 2006 and 7. To sai ka ɗauki wannan stop loss ɗin, sai ka mai da shi number ɗin 2006 ɗin nan. Wannan stop loss, idan ka zo wajen editing stop loss, kun gane, idan ka zo wajen editing stop loss ɗinka wannan, sai ka sanya 2006, sai ka kyala market ɗin da take profit ɗinta. Ma'ana a nan shine good, very good example. Idan market ɗin ta zo nan, sai aka yi rashin sa'a sai ta dawo nan. Kun ga idan ta dawo nan, za ta fita da kai da riba ne, ba faɗuwa ba, instead of ta koma can ƙasa ta je sama taking stop loss ɗinka. To wannan wajen da ka sa BE ɗinka shine zai protecting kasuwarka da cewa ka yi protection na kasuwarka. Ɗaya daga cikin amfanin mutum ya je karanta wato wannan forex A to Z ɗin kenan. So ba wai ku rinka shiga forex ba ya zama da cewa ba ku da ilimin abun. It's very important ku sami ilimi dangane da yadda za ku gabatar. To wannan wajen shine muke kira da break even. Break even ba lallai ba ne yana baku number ba, da kanka zaka je ka duba entry ɗin da ka shiga. Kamar ni a 2005 ne shiga ai. A 2005 ne, kuma ga yanayin yadda market ɗin ke tafiya, tana neman ta zo nan wajajen. To da ta zo nan, zan mai da stop loss ina ko ya dawo ɗan kaɗan, ya zama da 0 point wani abin da ya zama da dai ba faɗuwa ba, saboda na san daga nan zuwa nan zai bani kusan $3 akan 0.01 ɗin nan. Daga nan zuwa nan zai bani $3. Idan kuma ya sauko ya dawo 2003 ɗin nan, zai bani minus $2 ne only, plus wannan minus $2 ne only. So amfanin abin da ya sa kenan nake muku bayani akan Set BE. In na ce kuma close half of your position, idan kana sa 0.01 ne, ba ka ɗaya daga cikin waɗanda za su yi closing ɗin half of their positions. Zan yi muku bayani akan yadda mutane za su closing ɗin half of their position insha Allah in our next video. So ga waɗanda suke da ƙoƙarin su shiga wato VIP channel ɗina na wato Sa'ad May ɗin nan, ina da currently about 25 subscribers waɗanda they are enjoying this market. Kun ga wani big account ina, abinda aka haɗa 209, wato wannan challenge account ne gaskiya na wato group members ina ne waɗanda muka sassiya, muna ƙoƙarin mu passing ɗin shi. So a nan kuma ga wani nan na samu 9.78 US dollar. So da safe, okay, wannan withdrawal ɗin I think da safe ne aka yi shi, 8.83 US dollars. So kun gan shi, gashi nan wani ɗayan account ɗina, wannan kwata-kwata dala 60 ne ma a ciki, kuma aka haɗa mai $9. So that's the power of mutane suna bibiye da ni, suna bin wato entry na market. So abin da nake so muku bayani akai shine, in ba ku manta ba, na shiga wannan gold ɗin a 0.01. To kun ga kasuwar already na shiga cikin ainihin wato profit a gaban idanunku na entry. Kawai kallon kasuwar ne na ce muku na samu entry mai kyau a kasuwa, kuma kun ga abin da yake faruwa. Wallahi as I'm talking to you right now, yana bani kuɗi sosai da sosai a wanda da zan iya yin closing, wanda zai close din daidai kuɗin ne ya koma 30 US dollars. But no problem, I'm still waiting for my target to achieve, which is ya zo zuwa can wajen. So inda da ce zai touch nan wajajen, only stop loss ina ne zai dawo nan wajajen. So ku duba 0.01 already yanzu yana bani almost $1 a cikin wato wannan. So kun ga 0.01, $1 nan kusan 700 naira ne. Kawai market entry ake duba, sai ka samu formation na kasuwa, then you enter the market. Insha Allah duk waɗanda suke bibiya na ba za su ringa asara ba a cikin wato harkar su na forex market. So kamar yadda kuke gani, idan muna da news na kan faɗa wa jama'a cewa muna da news, waɗanda duk abubuwan da nake gabatarwa wannan only today ne ga performance da muka yi na wato VIP. Kun gama jama'a suna magana akan su ma sun ji daɗi, ana ɗan mun feedback. Ban da caji da mun ci gaba yanzu. Wallahi lokacin, I don't know, lokacin that time wutan mu ne ya samu matsala, kuma I was very worrying akan yadda wutan mu ya samu matsala. Ban samu na samu wannan ba. A jikin laptop ɗina ma na yi cajin waya na, but still na ƙara da cajin laptop ɗin, kuma gashi kuma ba mu da wato wannan wutan. So saboda an yi mana ruwa ne a nan, I think ba su kawo mana wuta, but generator ɗina kuma still yana da problem. Na kira mai gyara, ya zo ya gyara. So shine na samu caji ma na yi komai da komai. So this is it. Abin da nake ƙoƙari a koda shine yaya za mu zama da cewa 'yan arewa muna samun at least kuɗin da zai kai wanda ya kai sama da dala 20 daily. Dala 20 ɗin nan is a reasonable amount of money. 20 times 740, tunda yan dala tana tsada, sai mu ce times 20 kwanakin trading, kana da 296,000 naira a cikin account ɗinka da za ka ringa withdrawal nashi duk bayan wata ɗaya. Kuma with at least in kana da $100, you can make this amount of money. Za ka yi making ɗin wannan kuɗin. Za ga $100 ɗinka daga $20 ɗinka times 20 tana baka 400 US dollars, plus your five, plus $100 zai baka $500. Jarinka ya ƙaru, sai ga a daily, a rana, kana samun kuɗin da ya kai 30 to $35. To $35 times 20, so 700 times 740. Kun ga a cikin wata ɗaya in ka yi increasing ɗin gain ɗinka da za ka rinka samu while following our signals, wanda zai iya kaiwa kana ɗaukan naira 580,000. So abinda mutane suka yi lacking shine knowledge ɗin. Wani ya iya trading amma ba shi da knowledge akan ma menene forex. Shi yasa ga wanda yake so ya zama beginner, zai je joining wato shi wannan group ɗin nan nawa. Shi wannan group ɗin, muddin ka joining ɗin shi, da yardar Allah you will make a lot of profit, sannan kuma za ka samu abin da ya kamata. Shine wannan, sorry.
Okay. Abin da nake son yi magana a ƙarshe shine ku sani cewa trading is all about risks, sannan kuma ya zama da cewa kun yi san menene risk ɗin trading. Kada ku ga wani ya shigo market da 'yan kuɗin shi da ba su ƙalla dala 500 ba, yana samun dala 200 rana, dala 300. A'a, a trading babu rushing. In kana amfani da 0.02 za ka kai wajen, kai da kanka za ka kai wajen inda a lokacin ka gini sosai, kuɗin da ka samu sun yi zama ma enough, za ka yi kai risk ɗinsa ka samu waɗannan kuɗi. So kai gambling a market, ka zo ka bi tsarin yadda trading ɗin zai tafi ma ka samu nasara kan. So da wannan nake cewa sai an jima. Kada ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da wannan nake cewa sai an jima. Trading happy trading, bye bye.